Allah subhanahu wata'ala ya ka keɓanta Sayyida Fatima da shi, wato wacce ta ka ɗaukaka a bisa dukkanin matan da ke duniya dukka. Sannan kuma da wannan baiwa ce rayuwarmu take ɗaukaka, muke samun jin daɗin rayuwa, saboda duk wata martaba, duk wata ɗaukaka, duk wata ni'ima da ake samu a rayuwa a halin yanzu ta hanyar zuriyarta. Su suke mulki, su suke da kuɗi, su suke komai inda na alkhairi ne. Ba zan manta ba, akwai su da dama wanda za ka ga kai yanayin baiwansu, za ka san cewa yanayin baiwansu in dai ba jinin annabin ba, ba mai yinsa. Akwai su a nan ma muna tare da su, ga su. Sannan kuma ita Sayyida Fadima ta kece duk wani, ta kece duk wata uwa, duk wata uwa da za a ce gashi mutum ya same ta a duniya, to bata kai daɗin Sayyida Fadima ba. Haka duk wata ‘ya da za ka same ta da biyayya da za ta maka da wani farin ciki da za ka samu, ba ta kai yadda Sayyida Fadima take ga a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Haka sannan kuma duk wata kaka da za ka samu ba za ta kai wanda yake da kaka Sayyida Fadima ba, saboda daraja da Allah mata. Sayyida Fadima ita ce ‘yar shugaban halitta. Innaha ibnatu sayyidul awwalin wal akhirin, ita ce ‘yar shugaban mutan farko da mutan ƙarshe duk duniya.